بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Juma'a na Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an da ke Rafin Albasa a birnin Bauchin Yakubu a jihar Bauchi, Najeriya. A yau 25 ga watan Ramalana, muna cikin daren 26 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1447. Da annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma shekara 1443. Da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma 1390 da wani abu, sai ku samu ƙididdiga hijiriya, wanda ya daidai da 14 ga watan Maris, watan March, miladiyar Annabi Isa ibn Maryama alaihi salam ko alaihi wassalam a Bethlehem da ke ƙasan Falastinawa, idan lissafin ya inganta shekara 2026. Kafin mu ci gaba, muna so mu yi amfani da wannan dama tun kafin mu zo closing, abubuwa su zo da yawa, mu miƙa godiya a keɓance musamman ga masu na'urorinmu da social media da media gaba ɗaya, domin saboda sun taimaka ko suna taimakawa wajen yaɗa karatu yadda ya kamata. Ba mamaki in aka tashi ƙididdigar lada, kuma waɗannan masu kyamarorin nan, in ba mu yi sa'a ba sai sun zarce mu, amma ba ma fata. Ya kamata in ba mu zarta kuma to mu yi kafaɗa da kafaɗa. Da farko akwai Malam Yakubu Isa, wanda shi da tuntunin muna tare da shi, da kyamararsa ake ɗaukan karatuttukan da ake sanyawa a ainihin Manara TV da kuma Mahanga TV. Malam Alkasim ana ɗaukan karatunmu ko yana ɗaukawa ana sawa a Dokaji TV da Asu TV. Sannan Kabeji mai Albishir Radio, sannan da Wunti Alkhair Foundation wanda suka ɗauki nauyin sanya karatunmu a Globe FM Bauchi, sannan Muhammad Aminu mai Sitikas da kuma Malam Adamu Zubair wanda suke Sunna TV, Malam Yusuf mai Bakan Damiya da Kaura Media TV, sannan kuma da Malam Dini ne ko mai LYB wanda Farfesa Muhammad Ali Pate ya ɗauki nauyi, sai kuma Salman mai Zamani TV da kuma Malikiya TV, sannan kuma da media na Umar bin Khattab Juma'at Mall ƙarƙashin jagorancin Abubakar Sadiq Shafa. Ana watsa abubuwa. Ya kamata ka hada da kuɗi tun da akwai Shafa a sunanka. Sannan kuma akwai Sani Haya Abu Suhaila masu Shahara TV, Abdulrashid Waye Dan Madami masu TikTok, da Shamsuddin mai Igil Radio da TV. Sannan kuma akwai Horizon FM Radio na Dutse Jigawa ko jihar Jigawa, sannan da Mahanga TV wanda Sanata Shehu Buba Umar ya ɗauki nauyi, da kuma wanda ban ambata ba. Ina ganin yana da kyau mai muku addu'a ta musamman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa ku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ku, Allah ya saka muku da alheri. Domin saboda duk abubuwan da kuke yi ba za mu iya biya ba. Duk da kasancewa wani waje za ka ji an ce an ɗauki nauyi, to wani ɗaukan nauyin ba mu sanya bayanin yake ba. Saboda haka wanda yake zuwa kullum yake ɗaukan wannan bayani ya je ya tace ya sa, wato shi ne wanda ya fi kusa da mu, kuma mun san shi ne mai ɗawainiya. Duk da kasancewa za a ce wanda ya ɗauki nauyi shi ma dole a yi masa addu'a. Shugabannin waɗannan wurare da muka ambata su ma dole a yi musu addu'a, amma kuma yaransu da waɗanda yake su kuma suna tsaye ne da ƙafansu kamar Mala Yakubu, kuma dole ne mu muku addu'a. To dukan ku gaba ɗaya muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alheri. Akwai waɗanda ban ambata ba ko? Ta ina jin dukan ku ba wanda ban ambata ba. Sannan kuma ranar da za mu yi closing za mu sake maimaita. Duk wanda ka ji ban ambaci sunansa ba, to ya bata a ribibin ogansa ne. La idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun karanta aya ta 48 ko? Fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makzum. Wannan aya ta 48. Wal murad, ko zaman koro tafsirai da yawa, gaɓoɓi daban-daban, aka ce abin da ake nufi da tuhuman kafirai da an ɗin nan, ai annahu laysa lahum hujja naqliyya, ba su da wata hujja wanda take tabba wanda aka samo ta daga Allah, ya tamiduna alaiha, wanda suke dogara a kai, fil i'radi an qabuli risalatil islam wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda suke kaucewa ba sa karɓan wasiƙa ko saƙon musulunci da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin kawo. Saboda haka walamma balaga Allah ta'ala ko balaga Allah ta'ala fi tadhif manhaj al-kuffar, yayin da Allah ta'ala ya kai matuƙa wajen lalata tunanin kafirai da dabaransu da ibadansu da kaucewarsu ga barin hanyar Allah mahaliccinsu, wa tafnidi shubuhatihim wa ibtaliha, da yadda Allah ta'ala ya wargaza da gingimun da suke kawowa da ainihin Matsalolin da suke bijirowa ko ruɗanin da suke haifarwa yayin da Allah ya lalata wannan, wa zajrihim alaiha, kuma ya musu gargaɗi tare da buga misalai masu yawa waɗanda suke da ƙarfi da dabara da ainihin ilimi da mulki, waɗanda suke da iko, suke da kuɗi, ba su gagari Allah ba. Lokaci guda Allah ta'ala ya gama da su. To yayin da Allah ya gama wannan gargaɗi, amara rasulahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya umarni wa ainihin manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da duk wanda yake da'awa irin ta manzon Allah, bi sabri ala adahu, ya yi haƙuri bisa cutarwar ire-iren waɗannan mutane, wa ala tablighi risalati, kuma ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wani lokaci kun ga annabi shi ba ya tsoron kowa, kuma annabi kowace irin magana zai faɗa. To amma ka ga mai wa'azi dole ka samu akwai wanda yake jin tsoro, akwai inda yake ɗan ɗaga kafa. Wani waje kawai muna ɗan rufe ido ne kawai mu yi ƙulu mu faɗa, amma akwai abin da ba mu isa mu faɗa ba. Duk da haka akwai abin da ba mu isa mu faɗa ba, saboda mu ba annabawa ba ne da manzanni. Kana da limit, kana da iyaka. Akwai abin da in ka shiga cikinsa da constitution ɗin ƙasa za a wulaƙanta ka. Akwai abin da in ka shiga cikinsa da ainihin matsayin mai matsayi ko fawon wani za a wulaƙanta ka. Sannan kuma idan aka ƙyale ka, aka sake ka haka, kai kuma za ka shiga hurumin waɗansu wanda bai cancanta ba, kamar yadda waɗansu malamai suke kiran sunayen mutane su yi ta ambaton sifofinsu wanda yake ba daidai ba ne. Idan ma ka ce Allah ta'ala ya ambaci sunayen waɗansu saboda su kafirai ne ai aka ambata, waɗanda ake ambata su da yawa kafirai ne? Ba kafirai ba ne. Kuma idan Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani ko manzon Allah ya faɗi sunan mutum karara a cikin hadisi, to kai sa'an su ne? Su ɗin da sa'o'inka ne da za a ce kai ma bari ka kira sunan wani ɓalo-ɓalo ka ambace shi ta hanyar wa'azi ko faɗakarwa ko nasiha, ka ci mutuncinsa, ka wulaƙanta ki, ba daidai ba ne. Saboda haka duk ƙoƙarin da za a yi, mutum yana da limit ɗinsa. Sai dai abin da muke addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya sa abin da ake faɗa ya yi amfani. Sannan kuma dole ne masu da'awa su ɗora da haƙuri, saboda wani waje in ka faɗi gaskiya, to ba za ka sha jami'a ba, ba za ka ci tuwon semo ba, za ka daɗe ba ka ci nama ba. Akwai inda in ka faɗi gaskiya ba za ka sa manyan kaya ba, ba za ka hau lafiyayyar mota ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Akwai inda in ka faɗi gaskiya ba za ka samu nerori kana ajiyewa aljihunka kana solving ɗin problem ɗin gidanka ba. Saboda haka kaga kenan akwai limit ɗinka. Duk yadda ka kai, dole akwai inda yake za ka daga kafa. Ko waɗanda za su zo suna ainihin zakalewa, in aka ce shugabanni ya faɗa musu gaskiya, sai ka samu wani kawuna yansa masu barna ne, amma ba iya faɗa musu. Wani ma za ka samu ainihin uwarsa da ƙawayenta maɓarnata ne, amma ba zai iya musu wa'azi ba. Iyakaci kawai ya zo sai dai ya ingare. Kaga kenan a nan ma wato waɗanda ka raina ne ka fito musu fili, waɗanda kuma sun fi ƙarfinka, wato ka ɗaga musu kafa, kaga ba daidai ba ne. Tunda abin da ake so kawai ka faɗi gaskiya, ka yi wa'azi. Kaga ba sai ka kama suna ba, ba sai ka yi kwatance ba, wanda ya tsarku kawai da shi ake yi. Wannan shi ne. Don wani lokaci muna ambaton, idan na ambaci yan kurkura sai in ji an yi kabbara, na ce lallai a cikin masu kabbara na akwai yan kurkura da yawa. Masu na amma haka akwai yan kurkura ne. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan shi ne an yi umarni wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi haƙuri. To kaga mai wa'azi ma dole ya haƙuri. Waɗansu maganganu za ka yi ta jin su kuma da yawa, wani lokaci za ka samu ba gaskiya ba ne. Abin da ake faɗa ba gaskiya ba ne. Idan adam yana da wani abu guda, ya zauna kawai ya ta kirkiro labarai yana bayarwa, musamman ba ya hankali ba. Waɗansu da Facebook ɗinsu da menene, wallahi.
Fettawa, suke harbawa, suke posting ɗinsa, suke sakewa a waɗannan kafafe ba gaskiya ba ne. Kuma Ƙur'ani ya riga ma ya maka kashedi, ya ɗora ka kan ƙa'idoji. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya za in kaji waɗansu malamai suna cewa mu duk wanda ya mana kazabi ko ya mana sharri ba mu yafe ba, to sun yi daidai, sun yi daidai, tunda ba wanda yake 100% a cikin malamai wato yana daidai. Kaga in aka je lahira wato za a yi abin nan kenan ƙwarai da gaske, saboda akwai ɓacin rai ƙwarai, abinda baka yi ba a yi posting a ce kayi. Wannan ba ma malami ba, ko ɗan siyasa, saboda waɗansu suna siyasan iskanci ne da tsiya. Zaman ɗaukansu ake su ƙirƙiro ƙarya suna yaɓawa wa mutane saboda tsinannu ne. Ba alheri ba ne a irin wannan. Ka riƙe gaskiya, ka yi mobilizing ɗin mutane da ayyukan alheri da kyawawan lafuzza, sai ga sun amsa cikin sauƙi, amma ba da sharri ba. Kuma ɗaya ayan ma ta riga ta ambata, kowane irin al'amari ne idan ya zo gare ku yi bincike. Amma yanzu mutane suna Allah Allah, ana jin gya, kana buɗe Facebook ɗinka sai ga har da masu mutunci wanda bai kamata su sa baki ba, sai ga suna sa baki akan abin da yake ƙarya ne. Allah ya kyauta. Ubangiji ta ala ya ce wa manzon Allah, fasbir li hukmi rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالآراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Ubangiji ta'ala ya ce, fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri ya kai Rasulallah, saboda hukuncin da Ubangijinka ya yi gare ka, ya sanya ka annabi manzo. Wala takun ka sahibil huti, kar ka kasance kamar ma'abucin kifi, iznada, a lokacin da ya shiga damuwa sai ya yi kira, wa huwa makzum, yana cike da bakin ciki. Ay fasbir ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, ka yi haƙuri ala qada'i rabbika, a bisa wato hukuncin Ubangijinka, wa hukumika fika, da yadda Allah ya zartar da kaddaransa a cikinka, ya sanya ka mai gargaɗi, wa bi haula'il mushrikin, kuma ya sanya ka cikin waɗannan mushrikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna da mutanen Makka da kewaye tsawon shekara 40 kafin a aiko shi annabi. Sun yadda da shi, sun yadda da amanansa da gaskiyansa, kuma sun san yana iyaka ƙoƙari. Sun yadda da mutuncinsa da ainihin martaban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki tun kafin a aiko shi ya zama annabi. Kwatsam sai Allah ta'ala ya baki annabci da manzanci, kuma ya ce ya fara gargaɗi wa mutanensa dangane da bautan gumakan da suke koma bayan Allah, da duk al'ada wanda ta saba wa Allah subhanahu wa ta'ala a yi watsi da ita. Saboda haka ‘yan uwansa, mutanensa na birnin Makka da kewaye, su suka fara adawa da manzon Allah, suka fara nuna masa bakin ciki da tashin hankali, har ya kasance manzon Allah baya da natsuwa a ainihin birnin Madina, a birnin Makka ko kuma a kewayen birnin Makka. Wannan ya sa manzon Allah ya yunkuri ya canza ainihin gari saboda tsaban matsatsi. Amma duk da haka annabi bai bar wa'azi da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, tunda da farko Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, sannan kuma daga baya aka ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, wato ka tsage gaskiya ka faɗa ma kowa da kowa.
Annabi ya fara wa'azi ma danginsa, ya koma yana wa'azi ma kowa da kowa. Annabi ya je Ta'ifa, aka koro shi a wulakance tare da jifa, aka haɗa shi da 'yan iskan gari waɗanda suka koro manzon Allah. Ya dawo birnin Makka. Kun ga Ta'ifa babu daɗi, wanda suna kusa ne da birnin Makka, sannan birnin Makka ma babu daɗi. Maza Allah ya fara tunani, to ina zai je, ko kuma zai tafi Khaibara ne, ko ina zai shiga? Ana haka, a shekara ta 11 da ainihin annabci, Allah ta'ala ya turo mutanen Madina. Aka samu waɗansu suka fara karɓan addinin Allah, suka koma suka ci gaba da wa'azi wa ainihin mutanen da suke birnin Madina. Aka samu mutane da yawa suka karɓi addinin Allah. A shekara ta 12 da annabci, an ce an samu mutane sun kai wajen kusan 40 waɗanda suka zo aikin hajji na zamanin, kuma suka tabbatar ma annabi sun karɓi addinin Allah. Sannan shekara ta 13 da ainihin annabci, sai da aka samu mutane 70 da wani abu, maza da mata, waɗanda suka zo suka yi yarjejeniya da annabi a ainihin Bai'atul Aqaba. Suka ce, mu muna goyon baya ka zo birnin Madina ka tare gaba ɗaya, za mu kare ka da iyalanka da ainihin da'awarka da mutanenka har sai ka isar da addinin Allah. Duk wanda ya taɓa ka, tamkar ya taɓa mu ne, ko ya taɓa matanmu ne, ko ya taɓa 'ya'yanmu ne, ko kuma ya taɓa dukiyarmu ce. Saboda haka ba za mu bar shi ba. Kun ga kenan ashe waɗanda suka zo suka yi imani da annabi daga mutanen Madina a shekara ta 11, a matsayin shimfiɗa ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya su domin su zama shimfiɗa ga annabi a birnin Madina. Dama Allah ya riga ya kaddara a birnin Madina zai kammala risalarsa. Saboda haka da aka samu shekaru 3, komai ya daidaita, manzo Allah ya bar Makka ya kama hanya ya fuskanci ainihin Madina. Barin Makka ma sai da ya bari a ɓoye da shi da sahibinsa, ya bi barauniyar hanya ya je ya buya na tsawon waɗansu kwanaki. Su kuma kafirai da Qurayshawa suna neman annabi, har ma sun sa jinga a bisa duk wanda ya zo da manzon Allah, cewa ko kayan annabi ya kawo yana da raƙuma 100, ko na Abubakar bin Abi Quhafa ya kawo yana da raƙuma 100. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sa an riske su ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare su. Wallahu yasimuka minan nas. Sannan daga baya manzo Allah ya fita, a hanya ma ya fuskanci barazana iri daban-daban har ya isa birnin Madina. A birnin Madina manzo Allah sai ya tarar da Yahudawa, Banu Quraiza, Banu Qainuqa'a da Banu Nadir. Ya haɗu da munafikai jigajigai masu kulle sharri ƙarƙashin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sannan a gefe akwai kafirai kwatankwacin irin na ainihin Makka. Haka manzon Allah ya yi haƙuri ya ci gaba da da'awa sai da ya shekara 10 a ainihin birnin Madina har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ransa. Saboda haka umarnin da Allah ta'ala ya ba da manzon Allah ya yi adopting din wannan umarni, kamar yadda Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri saboda hukuncin Ubangijinka. An riga an ɗora maka wannan nauyi. Sannan kuma kar ka damu da ƙaryatawan kafirai, wala ala wala aza qaumika, ko kuma cutarwar mutanenka, wa takdhibihim, da yadda suke ƙaryata ka. Wanda fi tablighi da'awati, ka ci gaba ka zartar da, ka ci gaba ka isar da wannan sako, duna tawaqqu, ba tare da ka tsaya ba, aw ta'assur, ba tare da an yi tuntuɓe ba, bi mu'aradatihim wa idaihim, da ainihin fito na fiton su da cutarwarsu. Sai dai manzo Allah bai bar su ba a lokacin da ya isa birnin Madina, saboda Allah ya ce jahilil kuffara wal munafiqina, to kafirai ana yaƙar su da takubba ne. Manzo Allah ya yi yaƙe-yaƙe masu yawa waɗanda ake kiransu al wato gazuwa. Sannan manzon Allah ya tura rundunoni na ainihin yaƙi ko na leƙen asiri masu yawa waɗanda ake kiransu as-saraya, tunda Allah ta'ala ya ce wadina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu. Allah ta'ala ya ba su dama amma a birnin Madina. Saboda haka an musu.
Domin su kare kansu, tunda an daɗe ana ainihin zaluntarsu. Annabi ya yi yaƙi ne domin ya tabbatar da zaman lafiya, ba wai ya jawo mutane ƙarfi da yaji su karɓi addinin Allah ba. Saboda wanda ba zai karɓi addinin Allah ba, to ya bar addinin Allah ya yi walwala. Amma in ya ce zai yi burki ma addinin Allah, to nan ne ba za a bar shi ba. Amma in ne zai bar addinin Allah ya walwala, shi kar ya karɓa, ya rage nasa, kuma ba zai hana a ci gaba da yin masa wa'azi a bisa tsari ba, tunda Allah ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Haka manzo Allah ya ci gaba, fa innal aqibata laka. Allah ya tabbatar da cewa ƙarshen al'amari na manzon Allah ne, wa li atba'ika fid dunya wal akhirah, da waɗanda suka goyi bayanka a duniya da lahira. Kuma manzon Allah ya ci nasara yadda ya kafa gwamnati ta Islama a birnin Madina. Daga nan aka samu yaduwan wannan gwamnati zuwa ga Jaziratul Arab, har ya zuwa wajen Jaziratul Arab, a ƙasan Iraki da ƙasan Yemen da ƙasan Sham, har ma aka shigo ainihin nan ɓangaren Afirka kamar ƙasan Misira da waɗansu wurare. Sannan kuma lokacin da manzo Allah ya bar duniya, da yake sahabbai sun yi riko da abin da annabi ya karantar da su, zamanin Abubakar bin Abi Quhafa ya yaƙi malikun zakati, waɗanda suka hana zakka, suka ce ba za su bayar ba, mutanen da suka fara kawo fitina a cikin addinin Allah. Da ya gama da su, shekara 2 da wani abu kacal ya yi a kalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma ya danka ragaman khalifanci a hannun Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Shi kuma ya shekara ainihin 10 da wani abu yana yaƙi, yana tura mayaka a wurare daban-daban. Saboda yaƙe-yaƙen da aka yi, aka faɗaɗa ainihin daula Islama, kusan sai da aka mamaye Iraki, har aka shiga Iran, aka mamaye ƙasan Yemen, aka mamaye ƙasan Sham, waɗanda yake manya-manyan ƙasashe ne a lokacin. Sannan ga Misra, abin ya daɗa faɗaɗuwa, wanda ana tsammanin a zamanin Umar ɗan Khattab aka ce musulunci ya shigo Libya ko ya shigo Chadi ko har ya shigo Najeriya ma gaba ɗaya. Waɗansu na cewa zamanin Abubakar bin Abi Quhafa, amma dai idan aka bi ƙididdiga, wato ana kyautata zaton zamanin Umar ɗan Khattab musulunci ya shigo ainihin inda ake maganar Najeriya. Amma ba lokacin babu Najeriya, babu Najeriya, kawai mutane ne suna zube, suna ainihin watse. Musulunci sai nausawa yake yi, tunda shi ba ruwansa da wai kabila kaza ko kuma gari kaza ko mutane iri kaza, tunda Allah ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bambanta mutane da kaloli daban-daban, da launuka iri daban-daban, da yare iri daban-daban. Amma da'awan Allah ta la ilaha illallah, ko da'awan musulunci ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wannan ya shafi kowace nahiya da kowace kabila da kowane irin yare. Bayan Umar ɗan Khattab ya shekara 10 da wani abu yana khalifanci, sai aka samu Usman bin Affan Zunnurain radiyallahu an, shi ma ya dora daga inda Umar ɗan Khattab ya tsaya, sai dai shekara 12 yana khalifanci, sannan kuma yana yaɗa musulunci. Shi ma ya yi haƙuri a bisa wato fitintinu iri daban-daban waɗanda suka bijiro a ƙarƙashin jagorancinsa. A lokacin Umar ɗan Khattab kowa tsoron sai ke ji, kowa tsoron sai ke ji, wanda ana kyautata zaton a zamanin Umar ɗan Khattab aka fara ƙirƙiro kurkuku mai matsatsi. Idan ka takura wa mutane, sai ya sa ɗauke ka a sa ka a kurkuku, amma kai ka in ka fito dole ka yi hankali. Dama annabi ya riga ya faɗa, Umar ɗan Khattab ba sa haɗuwa hanya guda tare da kenan. To shi mutane ba su raina shi ba, amma Usman bin Affan yana da haƙuri, yana da kuɗi, yana da haƙuri, ya sa suka yi ta cutar da ke. Ya ce ku je dai, tun da ni tun annabi yana da rai, saboda abubuwan da Allah ya taimake mu muka gabatar, an mun albishir da gidan aljanna. Ya ce ni fa ban damu ba, ku ne a ruwa.
Kuma dama haka ne. A yanzu aka maka albishir da gidan aljanna, wanda ba musu albishir da gidan aljanna ba ya saka ƙyale sai ta dungurawa. Kai ta jan aya, ko su so ko kar su so. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghiithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh, bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Abinda Allah ya faɗa kenan. To kar mu sake bayani da yawa. Fasbir li hukmi rabbika. Ubangiji ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka yi haƙuri da ainihin hukuncin Ubangijinka, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka. Wala takun ka sahibil huti, kar ka kasance kamar ma'abucin ainihin kifi. Wala takun misla Yunus alaihi salam, kar ka kasance kamar misalin annabi Yunus fi dajri wal ajlati wal gada, wato dangane da fi dajri, wajen gajiyawa ko kasawa, gajin haƙuri, wala ajala, da gaggawa, wal gada, da ainihin fushi. Ko sai idan mutum ya yi fushi ba ya hankali ba, to ba sai ya sake hanya. Aka ce kar kai koyi da annabi, wannan annabi a wannan ɓangare. Hina zahaba mughadiban ala qaumi, lokacin da ya tafi ya yi fushi da mutanensa. Wa kana min amrihi ma kana, lokacin da ya kama hanya ya tafi, sai Allah ya jarabe shi da abubuwa da yawa. Wani abin mamaki, Allah ya sa shi kadai ya tafi. Da abubuwan da Allah ya gwada masa, idan da akwai waɗansu a kusa za su ce ake kai kana magana kai annabin Allah ne, amma Allah ya maka haka. Amma kaga da ya dawo ya shiru, ba domin Qur'ani ya ba mu labari ba, wallahi inda wani littafi ne ba da labari kifi ya haɗe shi, an yi kaza da kaza da kaza, za mu ce ba mu yadda ba, saboda annabin Allah ne. Amma abubuwa suka yi ta faruwa gare shi saboda ya fita ya bar mutanensa ba tare da an ba shi izini ba. Tun da dama asali an aiko shi, shi ya zaɓa ne aka aiko shi? Ai ba shi ya zaɓa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zaɓe shi. To da ya aiko shi kuma ya yi musu wa'azi, suka ki karɓa, suka faɗa masa baƙaƙen maganganu, sai ransa ya ɓaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka yi haƙuri, za mu halakar da su. To jin wannan kawai sai ya tattara nasa ya nasa. Ba a ce masa ga lokacin da za a halakar da su ba, balle a ce ga lokacin da za ka fita ba. Tun da ya akwai annabin ma da aka halakar da mutanensa, shi yana bacci da daddare, da waɗanda suka yi imani da safe kawai suka tashi suka gansu, wato sa'a Allah ta'ala ya riga ya giggirbe su. Amma masu imani suna cikin garin, aka halakar da kafirai. Halaka kuma ko kuma annoba ko wannan azaba ta tsallake annabi da waɗanda suka yi imani. Saboda haka ba lalle sai an ce ma annabi ya fita ba, amma kuma dole ya saurari umarnin Allah. To shi yasa aka ce wa manzon Allah kar ka yi gajin haƙuri, kamar yadda annabi Yunus ya yi ainihin gajin haƙuri, ya kama hanya ya tafi. Mai rukubihi albaha, ya je ma ya hau kwale-kwale, shi yana son ma ya tsallake, ya kasance tsakaninsa da mutanensa wato ba kusa ba ne, sai an hau ruwa, sai an hau kwale-kwale, sannan za a same shi. Alhali su kuma daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ankarar da su, kamar yadda Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qaum Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Ubangiji ta'ala ya ba da labari a taƙaice, su sun zo suna neman sa, ashe shi ya je can bakin ruwa. Da ya je bakin ruwa sai ga ainihin wato masu kwale-kwale sun zo, suka gan shi bawan Allah, alaman mutum mai mutunci mai daraja. Saboda haka sai suka ce ya shiga kawai ba tare da ya biya ba. Wannan zan ɗan gutsuro muku abin da littafan kisasul anbiya suka ambata. To lokacin da aka ɗauke shi, sai da aka je tsakiyar kogi, sai ainihin kwale-kwale ya fara tangal-tangal, ya fara tangali. Da ya fara tangali aka ce a'a, akwai fa matsala. To su dama suna da al'ada, duk inda aka je aka samu matsala a irin wannan tsakiyar mawuyacin hali, to kuri'a ake yi. Kun ga kenan ake akwai kuri'a tuntunin, sai dai kuri'an adalci ba na abin gizo ba. Kuri'an gaskiya. Suna da kuri'a irin nasu.
Su ba san cewa ake wannan dattijo annabin Allah ba ne, shine annabi Yunus, ba sani ba, ba su sani ba, saboda ba san gaibu ba. To da aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta fada akan dattijo, fa kana min al-mudhadin. Allah ta'ala ya ce sai ya wayi gari cikin me? In aka ce waɗannan ai maglubina, wa kana min al-maglubina, sai ya kasance daga cikin waɗanda aka rinjaye su. Tunda dama a ƙuri'a ai akwai wanda yake ci, akwai wanda yake faɗuwa. To an yi ƙuri'a, annabin Allah ya faɗi. Abinda ayar Qur'ani ta ambata kenan. Waɗansu suka ce a'a, ya za a ce wannan dattijo wannan da yake alama mutumin kirki ne, a sake. Aka sake, nan ma aka sake kashe shi. Wato abin da ƙuri'a take gwadawa tana fadawa a kansa cewa in dai har ana son a samu saituwan al'amura, to a ɗauke shi a tsunduma shi a tsakiyar kogi, wanda kuma an sani duk wanda aka tsunduma shi idan ba Allah ya kare shi ba ya tafi kenan. Akan mutane da yawa su kife su halaka, to gara guda ɗaya ya tafi. To hanya mafi sauƙi da za a bi kenan. Ya za wata rana ma nake tunani, nake ce ka wato ba domin Allah ta'ala ya fanshi annabi Ismail da ƙaton rago ba, wa fadainahu bi dhibhin azim ba, to da fa duk masu 'ya'ya waɗanda Allah ya kaddara suka samu 'ya'ya maza a ce da yawa kuma sun ci sun koshi, sai tafiya suke suna gadara. Waɗansu ma sun ƙi yin aure. Wannan ba da biyu na yi ba. Kawai ka ga samarin gida kawai sai kumbura suke yi. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama mu iyaye mu yi lahiya da ainihin ƴaƴayen ku, wallahi da za ku yi bayani. Tun dama ta hanyar ƙuri'a za a zo, in dukan ku kun koke, to sai a zo a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa a kansa shi za a yanka shi a yi dage-dagensa. To amma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da annabi Ismail. Sai aka ce koyi mai kyau ya tabbata mana wato daga ayyukan annabi Ibrahim. Amma ba za ka bayyana wannan ƙuri'a za a yi ko a dubi babban babban cikinsu, saboda haka yanka za ta faro ne daga babba. Idan babba ya kamu da rashin lafiyar ƙarya ko ya ƙi cin abinci ya rame, to sai a dubi wanda ya bulbul. Tun da dama ai alahiya ana son nama ba kashi ba, ana son nama. Tun da dama annabi ya riga ya faɗa, ya ce arba'un abu dabbobi guda huɗu alahiya ko a suna, ya ce ba su inganta. Daga ciki akwai al'adifa, al'adifa allati la mukalaha, ita ce kwanjamin miya, daga ita sai kashi. Wannan ko an yi lahiya da ita ko an yi suna da ita bai ba. Saboda haka akwai ƙuri'a, ƙuri'ar da za a yi shi tsakani da Allah, wannan musulunci ya goyi baya. To an yi ƙuri'a, annabin Allah, sannan kuma dattijo, duk a wajen su kawai dattijo ne, ƙuri'a ta faɗa a kansa. Suka ce to gaskiya baba, mu ba mun rasa yadda za mu yi, kuma ga shi nan muna ta tangani da dukan alamu idan ba mu aiwatar da wannan ba, dukan mu za mu kife a cikin gidan ruwa, abin a cikin ruwa. Don haka ka yi haƙuri. Ya ce babu damuwa. Ashe shi ya sani tsakaninsa da ubangijinsa, ya gane cewa ya yi kuskure. To amma tun da Allah bai fallasa shi ba, shi ba zai fallasa kansa ba. Ya za ka yi ma idan kana ɓarna a ɓoye Allah bai fallasa ka ba, kar ka fallasa kanka, amma ka yi ƙoƙari ka tuba. Ya ce babu damuwa, ya riga ya saduda, kuma suka ɗauke shi suka tsunduma shi a cikin ruwa. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulimun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mai haɗe shi, aka samu wani makeken kifi, kamar dama yana jira, ana jefa shi kawai sai ya zo ya haɗe shi gaba ɗaya. Yanzu kaga mu da muke zaune a nan, idan aka ce kifi zai haɗe mutum, ba za sai mu ce ƙarya ne, saboda ai ba mu da babban kogi a kusa da mu. Amma kaga waɗanda suke da manya-manyan koguna, suke ganin manya-manyan kifaye, za su ce no wonder, ba abin mamaki ba ne kifi ya haɗe mutum gaba ɗaya. Ya riga ya samu abinci na kwana da kwanaki, daman ya haɗe mutum yake na sai je can ƙasar ruwa, sai je ya zauna, ya ɗauki lokaci Har sai mutumin ya ruɓe a ciki da tsutsotsi da menene, shi abincinsa kenan. To abin da ya faru kenan ga Annabi Yunus. Saboda haka kifi ya haɗe shi, kamar yadda ya ce a nan yake cewa waltiqamul huti lahu, kifi ya haɗe shi, wa shurutuhu fil bihar, da yadda ya tafi da shi can ƙasar ruwa inda ba mahalukin da yake zuwa, ɗan adam da ya je wajen bai zama, sai dai manya-manyan kifaye waɗanda ba za su iya cinye junansu ba. Sannan kuma Annabi Yunus ya yi nadama a bisa abin da ya aikata, saboda ya san ya shiga cikin zulumatun ba'duha fawqa ba'd, ya shiga dufai sashi a saman sashi, dufai ga cikin ainihin kifi, sannan kuma ga can cikin ruwa wanda ba za ka iya gane dare da rana ba. Yanzu mutum yana cikin kifi ma ko yana cikin wata dabba, ina zai iya gane dare da rana? Ai ba zai gane ba, balle can ƙasa ruwa inda manya-manyan kifaye suke taruwa. To amma kuma tunda ya gane ya yi nadama, to sai ya ciri faɗin wata kalma kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Anbiya, fanada fi zulumati, shine sai ya kira a cikin waɗannan dubbai masu yawa, Allah ilaha illa anta, yayi ta maimaitawa, ya ce babu abin bauta da gaskiya sai kai Allah, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya Allah tsarki ya tabbata gare ka, lalle ni na kasance cikin masu zalunci. Yayi ta maimaitawa, fastajabna lahu, Allah ta'ala ya ce muka amsa masa, wa najjaynahu min al-ghammi, muka fitar da shi daga cikin wannan damuwa, wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke ainihin tsamar da bayin Allah waɗanda suke mu'minai. Yasa ayan gaba ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, ba domin ni'ima daga wajen ubangijinsa ta riske shi ba. Shi Allah ne masa ni'ima, inda Allah ya ga dama sai ya ƙwace annabci. Babu annabin da Allah ya baki annabci ya ƙwace. Malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a suna cewa babu, amma waɗansu littafai akan an samu labarai a ce akwai waɗansu da aka ba su annabci suka sake hanya. A'a, ai in Allah ya zaɓe ka annabi to ka riga ka tsallake, balle manzo. A ce Allah ta'ala ya hukunci ya yi riba akan wannan ina, amma Allah ta'ala zai iya zaɓen ka bawan Allah daga baya kai riba. Wani lokaci ga a masallaci muna gani za ga mutum bai da sisi yana gaba gaba wajen tafsiri, amma ana zaɓensa a matsayin wani kansila ko ya samu wata kwangila mai kauri, ba za ka sake ganinsa ba. Ko wata ranar an yi sa'a kaga wata katuwar mota ta wuce wo, bayan ya je can ya tsaya sai ya ce Allah ya gata malam, kwana biyu ba abin nan, kwana biyu ba haɗu ba, ai abubuwa da suka mana yawa, kaza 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 kaza, shikenan haka za a ƙare. To inda za ka ji wani alat ma diririm, to ai kaga da'awan za ta miƙe. In ka zo ko da bai zo ba, za ka ce wani Allah ya saka masa da alheri, ya ɗauki nauyin abu kaza. Ai abin da ya kamata a rinka yi kenan. Wannan yana faɗa ne duk da kasancewa kamar da wasa nake faɗi, amma shi ne gaskiya. Wallahi in har ya kasance kana gaba-gaba a bisa harkokin addini, akan abin da ya shafi addini, wata hidima ta zo ta hana ka wannan zaman, ai ba kowace hidima ce haramun ba, to yana da kyau ka rinka waiwaye. Kaga tunda wancan zaman ya riga ya kubuce maka, to kai waɗansu ayyukan da yadda waɗanda suka tsere maka za ka iya kamo su. Ba mamaki in ka tsere ma ba za a iya kamo ka ba. Yanzu ko da kai ka zo ka zauna, in ana neman sadaka iyaka ce ka ba da ₦500, kuma in ka ba da ₦500 sai ka kwana kanka yana ciwo saboda ka ba da ₦500. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ka samu dama, da ka samu wata makekiyar dama sai ka ce a to yanzu tun da ba zan iya zama ba, nawa ne ake biya abu kaza, gidan rediyo kaza, gidan talabijin kaza, yadda za a gyara masallacin menene ake nema, miliyan nawa, kai ko miliyan nawa ne ku faɗa. Kaga kuma sai ka ƙara da cewa shi ma mai jan baki ya kamata ya je umra, mai fassara ya je aikin hajji sau biyu.
Ta zo tadarakahu ni'ma. Me yasa ya zo tadarakahu maimakon tadarakatu ni'matu? Saboda ni'matu ga ta marbuta a gaba, kalma wanda take mu'annas ne, amma tadarakahu na muzakkar ne. Tadarakahu saboda ha ya zo ya yi banga-banga a tsakani na domin a gwada maka cewa ni'ima wannan yana iya zamowa mu'annas ne wanda yake majazi. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba domin ni'iman Ubangiji ta riski Annabi Yunus ba, Allah ta'ala ya ce la nubiza bil ara, da an je an zubar da shi a filin Allah, wa huwa mazmum, yana ainihin abin zargi. Amma sai aka je aka jefar da shi kamar yadda suratul Safat ta faɗa, aka jefar da shi wa huwa saqimun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to mun gafarta masa kuma ba za mu ɗauki ransa ba. Allah sai ya umarni makifin nan sai da ya fita, bayan ya fita daga tsakiyar kogi sai da ya je bakin gaci. Dole ya je bakin gaci saboda ya ji cikinsa yana zafi, kamar yadda malaman tarihi suke bayani. Saboda yawan maimaita kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kawai sai wannan kifi ya ji cikinsa na zafi. Kaga tun kafin Annabi Yunus ya ɗauki lokaci ya rube, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsamar da shi. Wannan kifin ya je bakin gaci, da ya je bakin gaci ya yi amansa, aman da ya sai fetta shi, saboda bai fetta shi da yawa ba, idan ruwan ya zo ya tumbasa zai sake komawa ciki. Kuma lokacin da aka yi aman Annabi Yunus, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwa saqimun, yadda ka san ake haihuwar jariri, jariri lokacin da aka haife shi ba tallafa masa ba to haka zai mutu. Akwai abubuwan da immediately dole a yi masa, in ba a yi masa ba mutuwa zai yi. Saboda haka kifi ya je ya yi aman Annabi Yunus, ya koma laɓa-laɓa yadda ka san roba, haka jikinsa ya koma ya fetta ki. Ubangiji ta'ala ya ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtir. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ainihin itace, itacen me? Itacen yaqtir, yaɗiya, itacen yaɗiya ya zo ya mamaye shi. Ina fata an san itacen yaɗiya. Eh, dan uwa na dan kawai ya san yaɗiya, kuma yaɗiyan ma irin wanda yake toho a ƙasa ya sa waje ya yi duhu saboda ya samu inuwa, ya kare shi daga abubuwa da yawa. Ya sa wani lokaci yake cewa ka zo ka ce ai kai ka yi tawakkali akan Allah, ba za ka rufe akwatinka da ki ba, ba za ka rufe ɗakinka da ki ba, ka san akwai kuɗi ko akwai abin da za a ɗauka, ko ka zo ka samu dabbanka ba za ka yi mata tabaibayi ba, ba za ka ɗaure ta ba, ka sake ta a filin Allah, ko ka zo motanka ko makin ɗinka ba za ka sa sarkan nan ba da ake yi, ka ce ai kai ka dogara ga Allah. A'a, ai aka ce akwai abin da aka karantar da kai, kulle ka yi bismillah sannan wa tawakkal ala Allah. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Allah ta'ala ya sa itace na yadiya ya zo ya ainihin mamaye shi. To wannan itace na yadiya da ya mamaye shi, waɗansu suna cewa akwai ainihin gada ko barewa da ta zo ita ma ta kwanta da 'ya'yanta, shi ne yake shan nono. Wannan abin da aka faɗa ke tunda Alƙur'ani bai faɗa ba kuma hadisi bai tabbatar ba. Amma dai Allah da ya sa wannan sha ɗin ya haɗiye shi kuma ya yi ta addu'a, Allah ya sa sha ɗin ya zo ya yi amansa. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kiyaye shi har ya samu ƙarfi ya dawo cikin hayyacinsa. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ta'ala ya ce ka koma wajen mutanen ka, suna nan suna jiran ka har yanzu ba su ɗebe tsammani ba, su wajen sama da 100,000 kuma aka samu ma'amalu suka yi imani. Amma ta'ana ila ne Allah ta'ala ya ce muka ɗan ƙara musu lokaci zuwa ga lokacin da zamanin su ya kare gaba ɗaya, amma su azaba ba ta sauka a kansu ba. Saboda haka kun ga.
Shi ma zai iya faruwa gare shi. Kun ga kenan a nan ana tauna dalma domin idan tsakuwa ta ji ta tsorata. Saboda tun da aka yi gargaɗi wa annabi, to ba wannan ya gwada yana da muhimmanci. Saboda haka masu da'awa su ma dole a yi haƙuri, a yi haƙuri, a dinga lallaba mutane, ana lallaba su. Ko kuma dole ku yi haƙuri kuna sauraro. Amma dai masu bakar magana, masu shirya makirci, da masu ainihin hasada, da masu kirkiro maganar da bata dace ba, to su ji tsoron Allah, don abin da suke yi ba daidai ba ne. Ubangiji ta'ala ya ce fajtabahu rabbuhu, Ubangiji ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihin, sannan ya sanya shi a cikin mutanen wato na ƙwarai, shine wato bawan Allah cikin mutane na ƙwarai, annabawan Allah kuma manzannin Allah. Kun ga kenan ba ƙwace masa kamunsa ba. Sai aya ta ƙarshe.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Na'am.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Ya ‘yan uwa, wannan aya malamai sun yi bayanin cewa tana tabbatar da lalle akwai kambun baka, wanda na riga na yi bayani shekaran jiya, ba sai na sake maimaitawa ba. Akwai kambun baka, waɗansu idonsu Allah ta'ala ya sanya akwai waɗansu kifiyoyi, waɗansu kifiyoyi na cuta, waɗansu kuma kifiyoyi na sharri. Akwai mutumin da in ya ganka yana jin haushinka, kawai ya maka mummunan kallo, ya maka wata kalma, sai ka lalace. Sai dai ya ambaci Allah ko kai ka ambaci Allah. Wani kuma yabawa zai yi, amma sai ka lalace. Saboda a zamanin annabi an samu hadisi yana nan cikin Muwatta Malik da Musnad na Imam Ahmad rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Wani sahabi ne fa ya zo wucewa. Kun san su lokacin da suke wanka, suna wanka a waje ma za su yi wanka a su. Kawai su sukan daura, in suka daura kwarjallen su suka rufe tsakanin cibi da gwiwa, kawai mutum zai tsuguna a wani waje a ɗan saye wankan sa, duk wanda zai wuce zai wuce abinsa. Kawai ya waiwaya haka, sai ya ga wani sahabi ya tube, ya ce kai, amma wannan yana da fata mai kyau, ya koshi. Sai ya wuce abinsa. Yana wucewa zuwa wani lokaci kawai sai wannan ya faɗi, ya kamu da rashin lafiya. Shi ne aka ce a je a faɗa ma annabi. Aka je aka faɗa ma annabi, me ya faru? Suka ce su ma ba san abin da ya faru ba, da ƙarfinsa da kuzarinsa. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to ko duba, ko kuna ganin akwai wani abu wanda ya abu? Aka ce eh, akwai wani ya zo ya wuce, ya faɗi wata magana kawai ya wuce. Ya ce a kira ki. Aka kira ki. Manzo Allah ya ce to ga ruwa nan, dama ana son irin wannan idan ana tsammani shi ne. Sai dai kun ga abin da ya faru a zamanin annabi, aiwatar da ke a yanzu yana da wahala, yana da wahala. Kuma wannan ba maita ba ce, domin maita tsafi ne. Wannan ba maita ba ce, maita tsafi ne, amma kambun baka ya tabbata. Wani yana da shi, wani kuma wato wani ya san yana da shi, wani kuma bai san yana da shi ba. Shi ne aka kira wannan, da aka kira ki, annabi ya ce ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, ka koma tufafinka, izar naka. Ya wanke, ya yi komai. Aka watsa ma wannan mutumin, ana watsa masa zuwa wani lokaci zai farfado. Shi ne manzo Allah ya ce innal aina haqqu, ya ce kambun baka, ya ce gaskiya ne, amma ba a bakan yake ba, yana ido ne, sai dai yana da alaka da abin da aka furta. Ya ce idan haka ya faru, to ya za a yi ɗan uwan, wato ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa da ainihin kambun baka? Ya ce idan irin wannan ya faru aka kira mutum, to ya yi haƙuri. Idan an ce ya wanke waɗannan gaɓuɓɓa, ya wanke, a gwada a gani. Bi ma'ana abin da ake nufi kenan, a gwada a gani. Wani hadisi yana cikin Muwatta Malik, kuma yana cikin Musnad Daga irin wannan, saboda wani hasada kawai, in yana maka hasada, in ka zo wucewa ya zuba maka ido, to in baka yi sa'a ba, har da ba za ka yi gaba sa'idawa ko haka kawai zai kafa maka ido. To in yana da wannan matsala, ko a mashin kake, ko a mota kake, ko a kafa kake, to zai ka samu rikicewa al'amura. Duk da kasancewa idan mutum ya san yana da wannan, yana cutar da mutane, Allah ba zai bar shi ba, don cuta ce. Abinda ake nema, wato a nemi magani domin a warke. Kai kuma ana an karar da kai, kullum za ka fita daga gidanka ka yi addu'a, duk inda ka je ka yi addu'a, ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga ire-iren waɗannan. Ko da kula ko zai ka rinka karantawa in baka iya manya-manyan addu'o'i waɗanda aka karantar ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa iya kadu ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce sun yi kusa, la yuzliqunaka bi absarihim, su ainihin gotar da kai, su sankar da kai, su sabar da kai, su kifa ka, bi absarihim, da idon su tsabaro kawai su kafa maka ido. To kaga ai ko wajen karatu ne za a zo mutum ya kafa maka ido, ka kalle shi, ya kalle ka, ba kai ko ba za ka juya ba. Wani lokaci ba sallah mutum zai yi sallama ya juyo, ba a ce ana juyowa ba, a juyo a kalli mamu, sai ga wani ya kafa maka ido. Dama ni ma wani mutum ya kafa mu, ni ma sai in kafa maka ido. Sai wannan yana neman ya tada liman, yana neman ya tada liman. Ai ba a haka. Ko da yake a wajen karatu wani lokaci idan baka kafa ido ba, ba za ka je ko ba za ka fahimci abin da ake faɗa ba. Eh, mu ma gashi muna kakkafa muku ido, muna zazzare muku, saboda bayani mai fito fe. In mutum ma baya jin Hausa ko yana gengedi zai farka. To kaga wannan ana yi ne domin saboda neman fahimta. Amma kana zaune a bakin hanya, kawai wani ya zo don Allah ya buɗa masa, kawai ka zuba masa ido irin na raini da wulakanci. To wannan fa ɗabi'a ce ta kafirai, irin yadda kafirai suka yi ne ma annabi. Yasa Allah ya ce wa iya kadu ladina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, wato suna ƙoƙarin su kifar da kai da idanunsu, lamma sami'u dhikra, yayin da suka ji karatun da kake na Alqur'ani ko wa'azi. Wa yaquluna innahu la majnun, suna cewa shi mahaukaci ne. Allah ta'ala ya ce, ah, to shi mahaukaci ne amma kuke zuba masa ido? Ai in shi mahaukaci ne sai ku bari kawai haukan ta tafi da shi gaba ɗaya. Kun ga abin da aka ambata mana a farkon sura ɗin nan shine aka sake maimaita mana. Saboda me? Saboda a samu kyawun conclusion. Wa yaquluna innahu lamajnun, suna cewa shi ainihin mahaukaci ne. Allah ta'ala ce ƙarya suke yi. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin, abin da yake karanta musu ko yake faɗa bai zama komai ba sai tunatarwa ne ga halittun duniya gaba ɗaya. Saboda haka ko sun ƙi ko sun so, lalle addinin Allah shine musulunci, kuma annabin ƙarshe, manzon Allah na ƙarshe shine Annabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma littafi na ƙarshe shine Alqur'ani. Kuma akwai tashin duniya, akwai tashin alkiyama, a lahira akwai aljanna, akwai wuta. Duk wanda ya mutu da tsiya dan wuta ne, duk wanda ya mutu da aikin kirki dan aljanna ne. Ƙarshen wannan sura kenan. Daidai Allah ba